To Wahabiyawa da kuke zagin 'yan Shi'a, kuke kafirta ku su, kuke cire su daga addinin Musulunci. Zan faɗa wani siffofi. In dai wannan siffofin shine siffofin addinin Musuluncin da kuke yi, sannan shine siffofin Allahnku da annabinku, to mu tabbas addinin Musulunci mu ba ɗaya da yake da naku ba. Tabbas addinin Musulunci mu ba irin naku ba ne, sannan annabin mu ba irin naku ba ne, kuma Allah mu ba irin naku ba ne. Allah nan da yake saukowa daga sama da asuba, ko in ce tun da ya sauko daga sama da asuba har yau bai koma ba. Mu wannan ba Allah mu ba ne, mu Allah mu ya tsarkaka daga gangan jiki. Allahnku da ranar lahira zai zuba mutane a huta, zai halicce wasu ya zuba su a wuta ba tare da sun aikata laifin komai ba. Mu Allah mu bai zalunci. Allahn da zai sa kanshi a wuta, ko in ce zai sa kafansa a wuta ranar lahira, wannan da yana cikin Sahih Bukhari, ka ce na kira ne. To mu Allah mu ya bai da kafan irin wannan diddige kafa da diddige da idan sawo ko yana wani siffa. Allah ya tsarka daga siffanta shi da wata siffa, balantana ya sa su daidan shi a wuta. Mu Allah mu ba dan wuta ba ne. Allah ku zai ranar lahira zai ce shine Allah, mutane su ce wallahi ba su yarda shine Allah ba. Mu kuma Allah mu ya tsarkaka daga wannan. Allah ku ranar lahira ana ganin shi, mu kuma Allah mu idanuwa ba sa riskarsa, shi yake riskan idanuwa. Allahnku ya aiko Annabi Muhammad wanda bai da magaji, kuma Allahnmu da ya aiko annabi ya ba mu annabin magaji. Sannan Annabi Muhammad ɗin da kuka imani da shi yana tara sahabbai ya ba su labari yadda ya kasance tare da matansa. Mu kuma Annabi Muhammad ɗin da muka imani da shi bai aikata wannan. Annabi Muhammad ɗin da kuka imani da shi yana fitsari a tsaye, mu kuma namu bai yi. Annabi Muhammad ɗin da muka imani da shi ya rubuta Qur'ani da hannunsa, ko kuma Annabi Muhammad ɗin da muka imani da shi bai rubuta Qur'ani ba, sai bayan wani sarki na uku shi ya rubuta Qur'ani. Annabi Muhammad ɗin da muka imani da shi bai ƙarya, bai cuta, bai cin amana, bai zagi. Ko kuma Annabi Muhammad ɗin da kuka imani da shi yana aikata wannan. Annabi Muhammad ɗin da muka imani da shi ya aure mata mai suna Aisha, tana da shekara 20 da wani abu ko kuma 18. Ko kuma Annabi Muhammad ɗin da kuka imani da shi ya aure Aisha, wata mata Aisha tana shekara 6. 6. Kun ji fa? To, Annabi Muhammad da muka imani da shi yana da magaji, sunansa Aliyu bin Abi Talib. Shi kuma ko kuma Annabi Muhammad ɗin da kuka imani da shi bai da magaji. Annabi Muhammad da muka imani da shi iyayensa yan aljanna ne. Ko kuma Annabi Muhammad ɗin da kuka imani da shi iyayensa yan wuta ne. Annabi Muhammad ɗin da muka imani da shi baffansa ɗan aljanna ne. Ko kuma Annabi Muhammad ɗin da kuka imani da shi baffansa ɗan wuta ne. Annabi Muhammad ɗin da muka imani da shi bai da tsoro. Amma Annabi Muhammad da kuka imani da shi yana da tsoro, ya kasa bayyana musulunci sanda Umar bin Khattab ya fito ya bayyana. To wannan da bambanci. Sannan musulunci mai muka imani da shi musulunci ne wanda yake kira mutane zuwa ga ceto da rahama, domin su samu rahaman Ubangiji su shiga aljanna, sannan da girmama mutane, ba a zalunci a ciki. Ko kuma musulunci da kuka imani da shi duk wanda bai yi shi ba kashe shi ake yi, za ku ta kashe mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Mu kuma musulunci muka imani da shi ba a kashe mutum har sai ya nema kashe ka, shi ma ba kashe shi za ka yi ba, za ka kare kanka ne, wajen kare kanka ila ya mutu. Musulunci muka imani da shi ba a daddatsa gawan mutum. Ko kuma musulunci da kuka imani da shi in mutum an je yaƙi ana daddatsa gawansa. Musulunci da muka imani da shi in an kashe wani ko da ba musulmi ba ne muna baƙin ciki in an kashe shi. Ko kuma musulunci da kuka imani da shi yana murna ne idan aka kashe wani wanda ba shi ba. Musulunci da muka imani da shi ba sa iya cin ganiman musulmi dan uwansu. Ko kuma musulunci da kuka imani da shi za ku iya kashe musulmi kuma ku ci ganimarsa. Don haka in dai wancan musuluncin da kuka imani da shi na zagin mutane da cin mutuncin mutane shine musulunci, to mu wannan ba shine musuluncin mu ba. Musuluncin mu shine wannan, annabin mu shine wannan, Allah mu shine wannan. Don haka ko dai ku ce addinin ku ba musulunci ba ne, ku samar ma kanku da addini, ko kuma ku zo ku haɗu ku yi musulunci wanda shine musulunci sahihi na yayan manzon Allah. Dan musulunci ɗaya ne. Musuluncin da kuke faɗa ba shine musulunci ba. Musuluncin da na siffanta shi da kyawawan ɗabi'u shine musulunci. Musulunci da ba a zalunci a ciki, ba a cuta a ciki, ba a cin amana, ba a ƙarya domin ya ɗiban mabiya.
Ko kuma musulunci da kuka imani da shi ana yin ƙarya domin ɗiban mabiya. Ko ta wani fanni akwai bambanci tsakanin musuluncin da muka imani da shi da musuluncin da kuka imani da shi. Don haka in dai wannan musuluncin da na siffanta da munanan ɗabi'u, ko kuma dama shi ne musuluncin ma naku, to ku ƙara faɗa mu kafirai ne akan irin wannan salon musuluncin da kuke faɗa. Mu musuluncin da muka imani da shi kuma muka sallama masa muka zama mumunai a kansa shine musuluncin da na lissafa da kyakkyawan ɗabi'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.